Alaƙar halittun Naga da Pyramid. Shin meye alaƙar birnin ƙarƙashin ƙasa da aka gano a ƙarƙashin dalar Pyramid ɗin Khafre da ke Giza a ƙasar Masar da kuma halittun Naga masu rabi mutum rabi maciji wadda muka taɓa kawo muku labarinsu a baya? Ƙila na san kuna mamakin batun da zai alaƙanta tsofin halittun Naga wadda muka fi sani da reptilians da kuma zanunnukan rubututtukan tsofin ƙabilun ƙasar Misira? Kai dai kasance tare da tashar duniyarmu domin samun ɗimbin labaran abubuwan al'ajabin duniyarmu. Ina nufin iya labaran abubuwan al'ajabi kawai. Kafin na nausa cikin shirin kai tsaye, ina mai sanar da masu bibiyar mu cewa mun dawo bakin aiki insha Allah. Tare da ba da haƙuri na rahin jinmu da aka yi na tsawon lokuta. Shin ko kuna sane da sabon sakamakon nazarin masu binciken dalar pyramid ɗin Khafre da ke tsaunin Giza, inda suka gano wani ƙaton gari da ke ɗauke da manya-manyan turakun dutse wadda aka gano a farkon shekarar nan? Wannan labari ne da ya cika duniya, na san da yawan mu muna sane da shi. Amma ga wanda ba su sani ba, a farkon shekarar nan ne ta 2025, wasu masu bincike 'yan ƙasashen Italy da Scottish suka yi nasarar ɗauko hoton wani ƙatoton birni a ƙarƙashin dalar Khafre. Masu binciken a ƙarƙashin jagorancin Profesa Corrado Malanga da kuma Dr. Filippo Biondi sun yi amfani da na'urar radar da ake kira da Synthetic Aperture Radar Doppler Monography wajen gano wata taswirar kwazazzaban sararai da ke ƙarƙashin ƙasa. Daga farko akwai wasu manya-manyan turaku guda takwas wadda suka nausa cikin ƙasa da tsayin da ya haura takun ƙafa 2,100. Kowanne daga cikin wannan turaku an kewaye shi daga sama zuwa ƙasa da wani ƙarfe mai kama da tagulla ko kuma bagwanja kamar dai wayar wuta. A can ƙarƙashi kuma akwai wasu manyan koguna masu fasali da ɗaki, sai dai girmansu ya kai takun ƙafa 262, kusan girman bene hawa 20 kenan. Baya ga ɗimbin fasalin ƙananan ɗakuna kuma akwai wasu hanyoyin tunnel da yawa wadda wasunsu na da nisan da ya kai takun ƙafa 320 zuwa ƙafa 490. Hakan na ƙara tabbatar mana da cewa illahirin ƙarƙashin ƙasan Giza a rarrake yake da garuruwa. Babu ko shakka wannan birni ba haka kawai ya wanzu ba. Duk kuwa da cewa har izuwa yanzu hukumar ƙasar Masar ta ƙi karɓar wannan bincike. A jikin bangon dama da ke cikin ƙabarin Fir'auna Seti na ɗaya da ke can dai ƙasar ta Masar wato Egypt, akwai zanen wani maciji mai kai biyar da ke gadin wani abun bauta, yayin da shi kuma abun bautar ke zaune a kan macijin. To kalli wannan hoton kuma da ke kamanceceniya da shi daga ƙasar Hindiya, shi ma maciji ne mai kai biyar ga kuma wani abun bauta a zaune a kansa. Shin ta yaya kake zaton za mu yarda da cewa waɗannan hotuna guda biyu ba su da alaƙa da juna? Godiya ga Mr. Pribin Moha da ya ƙara fitar da fasalin zanen ta hanyar amfani da kimiyyar zamani. In muka duba yanzu za mu ga cewa har ma da alamun ɗigungunan ruwa da kuma halittar kada a wannan hoto wadda aka zana shi aƙalla sama da shekaru 3,000 da suka gabata. Abin al'ajabin a nan shi ne yadda duk da tazarar dubunnan kilomitoci da ke tsakanin ƙasashen guda biyu, wadda kuma suke a nashiya daban-daban da ma tunanin mainstream na cewa babu wata alaƙa da ke tsakanin ƙasashen, amma sai ga shi dukkanin fasalin waɗannan hotuna ya yi daidai wa daida. Tabbas wannan ya wuce a kira shi da dikake ko kintace. A wani littafin tsofin ƙabilun Misrawa da ake kira da The Book of Gates, ma'ana dai kundin ƙofofi, za mu ga alamun wata gawa a kwance. To amma a kan me aka kwantar da ita? A kan maciji ne, domin kuwa ga alamun zanen gadon bayansa nan, ga ma kuma zanen cikinsa nan, kai har ma da ƙafafuwansa. Ƙila wani ya ce me ya haɗa maciji da ƙafafu? Yi haƙuri, za mu yi ƙarin bayani nan gaba. Akwai shigen irin waɗannan guraren bauta da yawa a ƙasar Indiya, inda za ka ga abin bauta na zaune ko kishingiɗe a kan maciji. Kuma ɓaro-ɓaro ga alamun zanen ciki da zanen bayan macijin nan. Kamar haka idan muka yi duba zuwa sunayen ababen bautar da ke kan macijin, za mu ga cewa akwai kamanceceniya a tsakani. Misali, Amurkawa na kiran Annabi Isa alaihi salat da suna Jesus, Sifaniyawa kuma su kira shi da Jesus, yayin da Isra'ilawa kuma suke kiransa da Yeshu, duk kuwa da cewa dukka mutum ɗaya ne. To kamar haka ƙabilun Indiyawa ke kiran irin waɗannan ababen bauta da suna Naga, amma su kuma Misrawa sai su kira su da suna Nehebkau. Kuma kamar yadda muka sani ne cewa Naga ko Nehebkau Macizai ne amma masu fasali da mutane, kuma sukan iya rikiɗa ma zuwa mutane. To ka ji yadda aka samu hoton ƙafafu a jikin maciji. Masana ilimin kufai sun yi imani cewa asalin halittun Naga sun faro ne daga yankin ƙasar Masar, a wani birni da ake kira da suna Nagada ko kuma Naqada. Kuma masanan sun yi nasarar haƙo tarin mutum-mutumayen irin waɗannan halittu na Naga a wannan gari, sama da ko'ina a faɗin duniya. Ko da ga hasashen mainstream sun yarda cewa garin Nagada zai kai kimanin shekaru 6,000 da kafuwa. To ko kun san wani abin mamaki kuma? Akwai wani gari a ƙasar Hindiya a jihar Rajasthan mai suna Nagada, wadda shi ma tarihinsa da kuma al'adun mazauna garin ya zo daidai da na wannan gari da ke Naqada da ke ƙasar Masar. Kamar yadda dattijai mazauna wannan gari ke ba da labarin wanzuwar birnin, sun ce halittun Naga ne asalin waɗanda suka fara kafa wannan birni a ƙarƙashin shugabansu mai suna Nagaditya tun dubunnan shekaru da suka gabata, yayin kuma da suke kiran ƙabilun halittun da suna Nagaluka. Haka kuma dai akwai manyan kwazazzaban koguna a ƙarƙashin wannan gari, wadda halittun Naga suka taɓa rayuwa a ciki. Kuma irin waɗannan kwazazzaban koguna akwai su a gurare da dama a faɗin duniyar nan, ba ma iya a wannan garin ba. Har izuwa yau akwai imanin cewa irin waɗannan halittu na nan a garuruwan ƙarƙashin ƙasa, yayin da wasunsu kuma ke tare da mu suna mulkar mu a cikin basaja. Bisa ga dukkanin alamu dai, shi ma wannan gari da ke ƙarƙashin ƙasa wadda masana suka gano a ƙarƙashin dalar firamid ɗin Khafre da ke Giza na da alaƙa da halittun Nehebkau kamar yadda Misrawa suke kiran halittun Naga. Kuma ma mai yiwuwa ne mu samu wani ƙarin bayani a game da waɗannan halittu idan muka yi duba zuwa tsoffin rubututtukan Misrawa magabata. Babu shakka rubututtukan tsofin Misrawa na ba da labarin cewa halittun Nehebkau sun kasance mamallaka bigiren ƙarƙashin ƙasa. To kamar haka sak littattafan tsofin ƙabilun Hindiyawa su ma suka bayyana. Dukkaninsu na bayyana cewa akwai wata duniya a ƙarƙashin ƙasa wadda mazaunanta da ake kira da suna Nagaluka ke rayuwa. Haka kuma akwai hanyoyin shiga wannan duniya da yawa a faɗin duniya, kamar dai wannan ƙofar da ke a ƙasar Indonesiya wadda wata rana za mu kawo muku cikakken labarinta. Wannan ba wani abin mamaki ba ne, domin kuwa kusan dukkanin kudancin nahiyar Asia sun yi imani da wannan batu. Wataƙila wannan ne dalilin da ya sa hukumar ƙasar Misira ta ƙi yarda da cewa akwai hanyoyi a ƙarƙashin dalar Pyramid da ma ƙarƙashin mutum-mutumin Sphinx, tare da warware duk wani yunƙuri da masana ilimin kufai ke yi domin tonewa tare da binciken ƙarƙashin ƙasar Giza. A shekarar 1903, masana ilimin kufai sun gano makwancin Yarima Amenhek, sai dai tuni 'yan fashin kabarurruka sun kwashe dukkanin illahirin ɗimbin dukiyar da ke cikin kabarin. Amma wannan ba shi ne abin lura ba. Idan muka yi duba zuwa saman dokin ƙofar wannan kabari, za mu ga hotunan halittun Naga guda biyu masu kula da wannan mashiga. Abin al'ajabin shi ne yadda irin waɗannan fasalin zanunnuka ke wanzuwa a gurare da yawa da ke ƙasar Hindiya, kamar dai irin wannan ƙofar da ke majami'ar Padmanabhaswamy da ke ɗauke da irin waɗannan hoton Naga guda biyu wadda ke kula da mashigar. Har ya zuwa yanzu hukumar ƙasar Indiya ta ƙi yarda a buɗe waɗannan ƙofa wadda ake kira da suna Vault B, kuma bisa ga hasashen masana, wannan ƙofa na ɗauke da tarin dukiyar da ya haura dala tiriliyan guda. Tambaya: Shin me hukumomin mainstream ke ɓoyewa game da cewa babu wata alaƙa da ke tsakanin tsofin ƙabilun Misrawa da kuma tsofin ƙabilun Hindiyawa? Duk kuwa da alaƙoƙin da muka gano a tsakanin halittun Nehebkau da halittun Naga. Yaya kuma batun abin bauta da ke zaune a kan maciji mai kai biyar wadda muka gano a ƙasar Misira da kuma takwaransa wadda ke ƙasar Hindiya? Ina kuma batun garuruwan Naƙada da kuma Nagada wadda ɗaya ke Indiya ɗaya ke Misira, da ma kuma yadda tarihinsu ya zo iri ɗaya? A ganinka, meye ma'anar buga hotunan Naga a ƙofofin da ke ɗauke da tarin dukiyoyi masu yawa, da ma hasashen cewa akwai tsofin kimiyyoyi a ciki? Kana ganin hukumar ƙasar Masar za ta ba da damar ci gaba da binciken wannan birni da aka gano a ƙarƙashin ƙasa? Ko kuwa dai wannan karon ma za ta hana, kamar dai yadda ta hana a baya da yawa, irin su iƙirarin wanzuwar ƙatotuwar majami'ar littattafai a ƙarƙashin mutum-mutumin Sphinx? A ƙarshe ga wata babbar tambaya: shin mai yiwuwa ne har ya zuwa yanzu akwai halittun reptilian alien wato Naga a ƙarƙashin ƙasa ko kuma ma a cikinmu?
Kalli bidiyonmu mai taken ƙadangarun da ke mulkin duniya domin jin ƙarin bayani. A tare da ku Junaidu Tanko. Ana tare.